Ka ba mu aljanna. Albishirin mu yan uwa, Annabi Muhammad ya ce na san mutum na ƙarke da za a kai aljanna kuma shine na ƙarke wanda za a kai, mutumin na ƙarke da za a kai wuta kuma shine na ƙarke da za a kai ina aljanna. Annabi ya ce Allah zai yanke masa hisabi, za a yanke mai hukunci. Allah zai ce wa mala'iku ku kai shi wutar jahannama, zai zauna dan fatam haka dan wani lokaci, sai a dan tsamo shi a kai shi aljanna. Duk da ba dadewa zai yi a wutar ba, shekarun da zai yi adadin yawan shekarun adadin yawan ƙasa da ke duniya. Eh, ai ba nan tashi hankalin yake ba ma. Allah ya kwanan lahira yake.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya na lahira, ka alfi sanatin mimma ta'uduna, shike daidai da shekara dubun duniya. To sai ka kidaya, muƙaddara ma satin lahira irin na duniya ne, watan lahira irin na duniya ne. To sai ka kidaya shekara 1000 shine kwana ɗayan lahira, shekara 10,000 a bakwai shine satin lahira, shekara 30,000 misali shine watan lahira, shekara 120,000 shine shekara ɗayan lahira. Sai ka ɗauki ƙwayar ƙasa ɗaya sai ka fara lissafi. Eh, he ga mutum yana iskanci yayi magana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sallallahu alaihi wasallam ma sai an yi kakale. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da la ilaha illallah ba zai dawoma a wuta ba. Allah ya sauke ka lafiya, tunda har kai so kake ka shiga. Annabi ya ce amma ana kwana ana tashi shekarun shi za su ƙare, sai Allah ya ce ya zo ya tafi gidan aljanna. An tsamo shi daga wuta, ya fito yana wari, yana ƙauri, yana hamami, yana ɗoyi. Sai Allah ya ce me kake buƙata? Cewa Allah ka raba mutum da wannan bala'in, har wata buƙata gare? Ai ya Ubangiji ga wata bishiya nan kai ni kawai. Allah ya ce bayan nan fa me buƙata ke? Ce baya Ubangiji ka raba ni da wannan masifar, ai ni buƙata ta ta kare. Allah ya ce ya ce Allah a dai kai ni. Da an kai shi ya sha ruwa na alkausara, idanunsa suka buɗe, sai ya ce ya Ubangiji ga wata bishiya can ina ga za ta dan fi wannan ni'ima a kai ni. Allah ce ina alƙawarin da muka yi. Ya ce to ai ya Ubangiji ka san na fito cikin bala'i lokacin ido na bai buɗe ba, Allah a taimaka a kai ni. Allah ya ce ɗazu na tambaye ka kace baka da buƙata, baka da buƙatar komai yanzu. Ya ce ban da buƙatar komai. Allah ya ce a kai shi. Ana kai shi ya sha ruwa ya sha inuwa, idan shi zai ƙara budewa, sai hango ta bishiyar a ƙofar gidan aljanna. Sai ce ya Ubangiji ga wata can. Sai Allah ce kai na alƙawarin da muka yi. Ya ce na yi na ɗaya ka ɗaga min kafa, na yi na biyu ka ɗaga min kafa. Ya ce ya Allah wannan shine na ƙarke. Sai Allah ya ce wa mala'iku su kai shi. Ana kai shi ko zama ba zai ba, kawai sai hango ginin gidan aljanna, ga wasu mata nan wa hurin ayin gidan aljanna, ga wasu yara. Allah rama dan ɗauko kofin kama gani su yaran. Wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna, akwai wasu yara mukhalladun, su har abada a yarintarsu suke. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Yana cikin kallon yaran sai ga wasu mata sun zo wucewa da kofuna a hannunsu, da sun ga baka kalle su ba sai su haka, miƙo naka alaramma dan miƙo mini ɓangaren. Sai ya ce ya Ubangiji ka dai gaban zauna a nan ba, Allah ka gaban zauna ba, Allah ka shigar da ni. Sai Allah ya ce ina, ai da kanka ka ce kayi ɗaya kayi biyu kayi uku. Sai ya kame ma Allah kirari, anta Allahul ahadu, anta samadu, anta lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Sai Allah ya ce izhab ila aljanna. Yana shiga aljanna fa yukhayyalu ilayhi annaha mal'a, sai idan sai nuna mai aljanna ta cika. Ya sha wata kwana kawai ya samu na har da kafa, malam ina ɗiba jos. Malam Abubakar yaya da wuri in ce ƙara gaba. Ya fito ya ce ya rabbi innaha mal'a, ya Ubangiji aljanna ta cika. Allah ce kai ka koma akwai wurare. Ya fito ya ce ya rabbi innaha mal'a. Allah ce ina mala'iku, su ce ga su. Allah ya ce to a matsayin shi na late coma ya zo a makare, ku je ku bashi wurin zama a gidan aljanna, ku bashi kaman girman duniya sau 10. Annabi ya ce duk aljanna ba talaka kamar sa.